Wannan tarayya da muka yi shine mijin da zaki aura a matsayinki na 'ya mace dole ya zama musulmi. Ba inda aka ce a matsayinki na musulma ki aure mijin da ba musulmi ba, ba a yi islamically. Dole mijin da zaki aura dole musulmi ne. Namiji ne aka masa rangwame ya aure ahlul kitab. Shine aka masa rangwame. Dalilin da yasa aka ce ya aure ahlul kitab saboda shi namiji ne, shi ne ragamar gida yake wurinsa, saboda an ce arjalu qawwamuna 'alan nisa. Saboda haka dole shi wannan a matsayinsa na ɗa namiji ya zauna ya riƙe wannan mulki nashi a matsayinsa na ɗa namiji. Ita kuma mace tana ƙarƙashinsa, amma mace bata da wannan ragamar. Domin idan an haifi yara ba sa bearing sunan uwa, sunan uba suke bearing. Saboda haka shine superior. Saboda haka mace ba ta auren wani sai ɗa namiji, mijin nan musulmi. Sannan aure ana yin shi ne ba bambancin jinsi, watan jinsin namiji da jinsin mace. Jinsin namiji da jinsin mace ake aure, ba a aure jinsin mace da mace, ba a auren jinsin namiji da namiji, ba a auren jinsin mutum da dabba, ba a yi. Now, wani irin mutum ake so mace ta aura? Ana son mace ta auri mutum namiji mai hankali, wanda ya san abin da yake a rayuwa, wanda auren da za ta yi zai haifar wa yaranta alkhairi, zai haifar wa danginta alkhairi. Aure ba wai muna yin shi ba ne kawai saboda mu kawai, just because of wannan I love you issues da ake, a'a. Duk mace in za ta yi aure, ki sa a ranki cewa za ki aure ne domin akwai wasu saitan mutane da ke so ki tsiratar da su daga masifa. Na farko su ne babanki da mamanki. Na biyu shine 'ya'yan da za ki haifa. Na uku shi mijin da zaki aura da ke karan kanki. Aure ne ki tabbatar da duk wanda zaki jihadi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sanya wa maza ɗaukan takwabi da fita fagen yaƙi, ya sanya musu shi jihadi. Mu mata kuma kishi shine namu jihadi. Wannan auren da za mu yi, a zo a kawo miki kishiya ki zo ki zauna da ita, ko ki auren ki wahala a gidan, shine wannan ɗin nan da zaki shine ke kuma naki jihadin. To ya za a yi? Tunda dukkanmu nan auren da za mu yi shine muka so Allah ya mana baiwa a matsayin mu na musulmai, muna so mu shiga aljanna. Idan muna so mu shiga aljanna, to ya za mu yi mu taimaki kanmu da kanmu don mu samu hanyar shiga wannan aljanna? Abin da za mu yi mu samu shiga aljanna shine kin yi aure sai ki sani me ake nufi da auren. Idan kuka duba dukan watakila akwai masu aure kuma watakila akwai 'yan mata a cikin ku. Idan kuka duba, na san kun san analysis da aka yi yanzu, aure na ta mutuwa. Aure na mutuwa, ƙawayen ku in sun shiga zaki ga ana cewa maza ba su da kirki. Maza su koma gefe su ce mata ba su da kirki. Kiga mata da auren su suna flirting around. Kiga mata da auren su suna lalata. Kiga maza yanzu sun auri handset. Kiga maza ba su da time wa mata, suna waye waye. To farkon abin da mutum zai yi shine ki fara binciken kanki. Ki gyara tsakaninki da ubangijin da ya halicce ki. Ki sani cewa in an ce ibada, duk ibada, in an ce miki ibada, ki yi ƙoƙari ki gyara tsakaninki da Allah subhanahu wataala da ya halicce ki. Yaya ake gyara tsakanin Allah subhanahu wataala, ake gyara tsakanin mutum da Allah subhanahu wataala? Mace sai ki duba na farko amanan da Allah ya baki a jikinki. Idon nan amana ne, ko? Idon nan amana ne. Harshen ki amana ne, kunnen ki amana ne, jikinki duka gaba ɗaya amana ne, ko? To wannan tunda amana ne Allah subhanahu wataala ya ɗora miki, sai ki sani cewa ba wai amana kawai da zaki je ke kawai kin tafi makaranta kin waye, a kar a ce miki wayayya, ba baki hannu ki sheki ki ce no haramun a musulunci misali. Sai just look at her, hey hey, ayi dariya. Wata dariyar ne zai sa gobe ta sake shan hannu namiji. Haka ne ko ba haka ba ne? So kin ga kin keta alfarman Allah ne. Kin gane wannan? Kin shiga ne Allah subhanahu wataala ya halicce ki, ya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na halal, ya sa kin fito a tsatsan aure, ya sa ki a matsayin ki na musulma, kuma kin dawo yanzu kuma an ce Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam sun hana kaza, kin ce kuma zaki. So abin da mutum yake shine mutum yana ɓoye sha'awansa ne a rayuwa, yana dagewa ne ya bi Allah. Idan baki dage ba, ba za ki bi Allah ba. Now, ya zaki ki dage ki bi Allah? A cikin rayuwar da muke ciki, dukkan mu na rayuwar da muke ciki a rayuwa, akwai wani rayuwa da ya kamata mu gane mu gyara. Rayuwan shine a matsayin mu na musulmai, Allah subhanahu wataala ya sanya mana zuciya a jiki. Wannan zuciyar da Allah subhanahu wataala ya sanya mana a jiki, wannan zuciya, zuciyar kawana, kina jin bacci sosai. Bacci ke ji haka? Za mu tashi, ki tashi tsaye, za ki tashi tsaye. Muna ganewa? Shi wannan zuciya da Allah subhanahu wataala ya sa mana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan tsokan ya ɓata, dukkan jiki ya ɓata. Sai ya ce mana zuciya ne. So that means idan kin ga kina halayya mai kyau, zuciyanki mai kyau ne ya jaki. In kin ga kina halayya mummuna, zuciyanki ne mummuna ya jaki. Mun gane wannan? So yaya za a yi yanzu ki fentin zuciyanki ya zama zuciya mai kyau? Abuwa wannan abun ba daidai ba ne, bari in daina shi, bari in gyara shi. Mun gane wannan? Now kin zo kin yi aure, auren da kika yi yanzu amarya ba auren dole aka miki ba.
Aure ne na soyayya ko na dole ne? Ba na dole ba ne ko? Ke kika kawo mijin, kina son shi. Yana da qualities da yasa kike son shi. Haka ne? Akwai qualities da yasa take son shi. Wannan qualities da yasa take son shi, ta ɗauko shi a matsayin uban 'ya'yanta ne. Yanzu inda problem ɗin yake shine za ta sani da ita da mijin. Yara ba a haife su ba, ba su san yaran su ba, ba su san nawa za su haifa ba, ba su san me ba ne ko? To wa'annan 'ya'yan yanzu hakkinsu yana wuyansu. Hakkin 'ya'yan yana wuyansu. In an zaba musu uba na ƙwarai, is left to them. In an zaba musu uwa na ƙwarai, is left to them. In ba na gari ba ne, duk is left to them. Su kuma suna son 'ya'yansu su zama 'ya'ya wanda za a yi alfahari su a society. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana idan mutum ya kwanta ya mutu, abubuwa guda uku ne suke bin shi. Abubuwa guda uku suke bin shi. Ko a ce wannan sarkan da zai sarkatin jariya yana bin mutum har kabari in ka mutu. Haka ne? Ko ilimi wanda mutane suke amfana da shi. In an ce ilimi, being a doctor, a nurse, ko a teacher and what have you, duk irin waɗannan ilimin da zaki bayar yana bin mutum. Duk abin da mutum zai amfana da shi yana bin mutum har kabari. Uwa uba shine ilimin addini da aka ba mutum. Kuma in an ce ilimin addini, kar ki ɗauka ko sai ni da na zauna a nan ni ne zan ba da ilimin addini, ba haka ba ne. Dukkan mu nan da muka zauna nan za mu iya ba da ilimin addini. Ya za mu ba da ilimin addini? Yanzu iya kika fito haka, kika sa sutura na gari kika fito, duk wanda ya ganki ya san kin kare musulunci, kin kare addinin ki, kin ba da ilimin mutane. Akwai 'yan mata kaman ku haka haɗaɗɗu da suke yawo tsirara. Ke you try to protect yourself from that, kin kare addini, kin ba da ilimin addini. Abu na biyu, za ki ga wata tana tafiya, misali yar iska ne, tana zuwa, ba wanda ya ganta, Ubangiji ya ganta tana zina, ta kama hanya ta yi zina. Eh, ke da kika yi ƙoƙari, sha'awar na nan, amma kina ta roƙon Allah kar ya sa ki bata daga hanyar Allah, kin daure wannan, kin daure wannan, kin taimaki kanki, kin taimaki al'umma. Because idan kika zama mazinaciya, the society will be bad. Saboda haka kin taimaka, ilimi kika bayar. Haka ne? Now kika zo kuma kika ga kawarki yanzu kuna zaune tare, ko sister ki ko neighbors ɗinku tana yin ba daidai ba, kika ce mata, "Wacce, eh, dan Allah ina so yin magana da ke." Kika yi magana na mu'amala, kika gaya mata abin da zai amfana da ita, kika yi stopping ɗinta from going the wrong way, kin bata ilimi. Duk lokacin da ta gyaru, duk abin da ta yi na alkhairi, kina da lada a ciki. Number three shine ɗa na ƙwarai. Ɗan da zaki haifa, ki masa training, ki masa training, ki mata training, ki haifi wannan ƴaƴan. Ƴaƴa ne wanda ake so a yi alfahari da su. Duk lokacin da kike kwance a ƙasa, kina cikin kabari, sai kiga kawai lada na zuwa kabari, lada na zuwa kabari, lada na zuwa kabari, saboda kin yi wa ƴaƴan tarbiyya na gari. Amma idan suka lalace fa, ina dawo kanki ne. Mun gane wannan? To ya za a yi auren? Zan ba da example da abubuwa guda biyu da zaki sa auren ya zame miki alkhairi. Wata rana akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Julaibib. Waye a cikin ku ta taba jin tarihin Julaibib? Akwai wanda ta taba jin tarihin Julaibib a cikin ku? Kin taba ji? Kefa, kin san Julaibib? Eh, why Julaibib? Gaya mu. Eh, kika san shi, sai discussion ne ai. Why ke kin san Julaibib? Kefa, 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 mai bacci, kin san Julaibib? Kawana, kin san Julaibib? Ke kin san Julaibib? Ko sai ku musu bayanin Julaibib. Kun sani ko ku sani ba?
Kamar shi ne bawan Allah da aka aura mishi wata ko? Wata aka ba ta haƙuri aka ce ta aure shi ko? Shi ne da ya mutu a yaƙi a ranar? Ko ba shi ba ne?
Allah ya miki albarka, kina da point. Wata ta ce gyara mata muje. Me aka ce? Julaibibi, hadisai sun nuna cewa wada ne, guntu, mummuna. Haka hadisin ya zo da shi, mummuna. Haka hadisin ya zo da shi. Yana ta neman aure a Madina, ya nema aure, ya nema aure, ya rasa. Ya nema aure, ya nema aure, ya rasa. Wata rana sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina ce aure sunnan ka ne." Yace, "Eh, wanda ya bi Allah ya bi sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yake shiga aljanna." Yace, "Ƙwarai da gaske." Yace, "Ya Rasulullah, na nema aure a garin Madina kan kam ban samu ba." Sai Annabi ya tsaya ya natsu, ya dudduba, ya dudduba, sai ya ga wani gida, kamar ya ga gidanku ne ya nuna kawai, sai ya nuna, sai ya ce, "Ka je wancan gidan, ka je ka je ma aure a wurin." Yana zuwa gidan ya yi sallama, sai baban ya fito, suka gaisa. To kowa ya san shi, sabon su so popular. Sai ya tambaye shi, sai ya ce, "Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya turo ni in zo in aure, ya ce in zo neman aure a nan gidan." He used this word, neman aure. Sai baban ya fara murna, ya ta murna. So sai shi Julaibibi sai ya ji wani iri, sai ya gane murnar da yake yana ganin kamar Annabi ne fa yake son yarsa. Sai ya ce, "A'a, Annabi yana ba shi ne yake son yarka ba, ni ne ya ce in zo in nemi auren yar." Kai eh, kai eh, kai Julaibibi ya ce eh. Sai su ya ce yana zuwa ya tafi gida ya samu matarsa, sai ya ce wa matan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya zo ya nemi auren wacce. Wani Julaibibi? Julaibibin da kika sani.
Sai suka zauna suka yi zugun, shikenan sai yarinyar sai ta fito. Tana fitowa sai ta zo ta ce, mama da baba, na ji abin da kuke faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya zo ya nemi aure na, kuma zai zaki eh, saboda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lakum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari ka ce kana da wani zabi. Duk wanda ya zabi ya faɗa haka ya yi bata bata a bayyane. Wannan dalilin yasa in Annabi zai turo wani ya zo ya aure shi, to auren alkhairi ne, don Annabi ba zai taɓa turo wanda zai zame mata sharri ba ya zo. In dai Annabi ne ya turo shi, to tabbas yana da alkhairi, za ta yi auren. Aka ɗaura musu aure. Ya tafi ya je siyo mata abin da za ta ci mai daɗi a kasuwa. Yana sai ya aka fara hayya da jihadi, Annabi zai fita jihadi. A wannan lokacin bai koma ɗakin ba, ya bi Annabi kawai, ya ɓuya, ya ɗauki kuɗin ya siya makamin da za su tafi yaƙi, ya bi Annabi aka je aka yi ta yaƙi. Can da Annabi ya zo sai ya ga wani a kwance, a jikin gawan shi akwai kaman kafirai guda bakwai. Sai ya tabbasa bai ce, wannan gawan kaman Julaibibi. Suka ce eh, Julaibibi ne. Ya ce Julaibibi da ya aure yanzu ya biyo mu ne? Aka ce ya biyo mu. Ya ɗaga gawan Julaibibi ya ce Julaibibi ya yi shahada, ɗan aljanna ne. Matar da ya aura bata shiga ɗaki, bai shiga ɗaki ba, bai maganta ba, yar aljanna ne. Mamanta yar aljanna ne, babanta ma ɗan aljanna ne. Auren bai yi riba ba, bai yi riba ba. To duk auren da zaki ki dinga duba. Yanzu muna da situation da yara, ni na ga auren da muka je, mun je wasi. Yaushe ne muka je wasi? Last week ne ko?